Lórí ọ̀làlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Da alama dai a iya cewa wankan wuta guda ba ƙari.
To.
Domin yanzu haka tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, ɗan kishin ƙasar nan.
To.
Ya ce 'yan Najeriya za su kayar da gwamnonin APC da na PDP a shekara ta 2027 kafatanin su kakan baki ɗaya.
Ka gaya masa mafarki ba gaskiya ba ne.
To fa.
Mafarki ba gaskiya ba ne, in yana biya mafarki wata rana matarsa za ta kwara man miya ka.
Kai na baba, duniyan mamaki.
Mafarki ta rana zai mafarki ya sake ta, Allah kuwa.
Eh?
Eh, mafarki mugun zance, ya kiyaye mafarki. Wallahi ka gaya masa ya kiyaye mafarki, mafarki ba gaske ba ne.
Na baba, na baba, duniya almara.
Irin wannan surutun nasa ya ja mutanen unguwa su ɗauko itace suna bin sa suna duka, shi ba ungulu bai koma mujiya haka kurum.
Ku kiyaye El-Rufai, ni dai abin da nake gaya muku kenan.
Shi ma ya kiyaye Tinubu, El Rufai ka kiyaye Tinubu, ba sa'an ka bane, ba ƙarfin ku ɗaya ba, bayo ku ɗaya ba, arzikin ku ɗaya ba.
Kar ka manta kifi baya jin kamshin ƙasa sai sanda ya sa kansa a rairayi, Alhaji Garba.
Ka ga kifi mun ɗora kaskon suya, ya kiyaye man gyaɗa in ya zafi, wallahi yanzu ya koma abinci kowane iri ne shi.
Eh?
Ka ga kifi ƙwarai, wallahi ka ga kifi ya kiyaye kansa. Mu ba Wallahi ba ruwanmu da zancen banza, zancen wofi.
Kai na baba, kai na baba.
Ko Kabiru?
Alhaji Garba, in gaya ma wani al'amari.
Gaya min al'amari irin naka.
Ruwan rijiya ya fi na teku tunani, duk wannan tsarin da kuke kuna ƙoƙarin kare demokaradiyya ne, ga tsaro matsalolin nan ku tsaya ku gyara, waccan ba za ta fishe ku ba.
To ruwan rijiya ya fi na teku tunani?
Kai ma ka sani.
A'a, to ni a zan san tunanin ruwa, ni dai amfani da shi ko Kabiru?
Eh.
Eh, ni ba san tunaninsa ba, to shikenan. To ni abin da nake kallo a zahiri ba badili ba. Dole ne mu fito mu gaya mutanen Najeriya ga Malam Nuhu Ribadu can ya tafi ƙasar Amerika a madadin shugaban ƙasa, ya je an zauna da 'yan majalisu.
Garba Kware ya sake kira ga 'yan Najeriya cewa a kuli suka kuskura huɗu mai iblisai ta taushe musu imanin su na hana su sake zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu. Domin da yadda ya ɗauki fasalin saisaita ƙasa shi ya kamata a ɗauka a sake bashi amana domin ya iya ba zai bada kunya ba. A rabu da 'yan sama jannati masu buƙata a yi bari a gari su ɗauka su yi kuri.
To wannan karan godiya za mu yi ta musamman da shugaban ƙasa da Malam Nuhu Ribadu. Malam Nuhu Ribadu ya sauka a ƙasar Amerika har sun gana da ɗan majalisa na can. An tattauna akan maganar zargin ƙabilanci a Najeriya, wadda kuma su da kansu mun samu nasarar zaman da aka yi. Malam Nuhu Ribadu, muna godiya ta musamman akan wannan babban ziyara da ka kai ƙasar Amerika akan alhakin mutanen Najeriya, ko in ce mutuncin mutanen Najeriya da addinin mu gaba ɗaya, Hausa, Fulani, Kirista da Musulmi ko?
Cewa aka yi tawagan Malam Nuhu Ribadu ta isa Amurka inda suka tattauna da ɗan majalisa Riley Moore kan zargin wariya addini a Najeriya.
To muna godiya ta musamman ga Malam Nuhu Ribadu, muna godiya. To ka gani abin da nake faɗa maka. Mutanen nan ba su da wani aiki, ba zaune suke ba. Daga nan ne a nan kuma kaga tattaunawar da aka je ta yi amfani, abubuwa ɓoyayyu duka sun bayyana, an gano su kuma ana kan hanyar gyarawa, musamman tsakaninmu da a ƙasashen waje, wato wadda da yawa jakadojinsu suna ƙoƙari, jakadojinmu suna ƙoƙari ko Kabiru?
Alhaji Garba, in gaya ma wani al'amari.
Gaya min al'amari irin naka.
Ruwan rijiya ya fi na teku tunani, duk wannan tsarin da kuke kuna ƙoƙarin kare demokaradiyya ne, ga tsaro matsalolin nan ku tsaya ku gyara, waccan ba za ta fishe ku ba.
To ruwan rijiya ya fi na teku tunani?
Kai ma ka sani.
A'a, to ni a zan san tunanin ruwa, ni dai amfani da shi ko Kabiru?
Eh.
Eh, ni ba san tunaninsa ba, to shikenan. To ni abin da nake kallo a zahiri ba badili ba. Dole ne mu fito mu gaya mutanen Najeriya ga Malam Nuhu Ribadu can ya tafi ƙasar Amerika a madadin shugaban ƙasa, ya je an zauna da 'yan majalisu, an tattauna abubuwa muhimmai kuma an ci nasarar tattaunawa ko?
Alhaji Garba, ba rana bace ke narkar da kankara illa yanayi. Wannan yanayin na rashin tsaron nan ana kallon da gazawarku, ku yi ƙoƙari ku magance.
To shi al'amarin tsaro in za ka yi magana sau 100 zan gaya maka sau 100. Allah ne kaɗai yake maganin masifa, amma duk ɗan adadin duniya bai da maganin masifa. Da mun san mai maganin masifa duk inda yake da mun nemo shi ya mana maganin masifan nan ta tsaro. Al'amarin Allah kuma yana somawa ne ba gaya mana zai yi ba, sannan yana ƙarar da shi ne ba gaya mana zai yi ba ko? Hatta kwanakin mu ba mu san ranar za mu mutu ba. Amma dai
Wato dai zargin da talakawan Najeriya ke yi da alama ya tabbata gaskiya.
Da suka zargi mai?
Suka ce bakwai za ta koma biyar lokacin da hankalin mai lissafi ya ɓace, daman sun san wannan ƙasar a hannun dattijan nan ba lallai ya iya ba ta masa girma.
Ji har abada zargi asara ne, mu ko irin dattawa na Najeriya da kowane irin Tinubu ne da su za mu fita bai mulkin Najeriya. Ai shekaru ba a yin su a banza, mu ba ma raina furfura. Kuma in dai zargi ne, to shi zargi kullum asara ne, asara ne. To da kace suna zargi, to su cire zargi. Shugaban ƙasar Najeriya abin da zai iya shi zai yi.
Ba wani mutum da zai mana barazana akan mun kasa. Mun gaya mutanen Najeriya al'amarin Allah nasa ne, in kuma da wannan ya sai hana Allah ko ya sa Allah mu gan shi kowaye shi. Mu abin da muka yarda da shi, tsaron Najeriya fitina ce, masifa ce daga Ubangijinmu ta bayyana a cikinmu, amma addu'a ita ce maganinta.
Alhaji Garba, irin abin nan kafa bata san daɗin zama ba sai bayan ta tafiya kuma ta gaji.
Sannu Malam Nuhu ba da ƙoƙarin tafiya, sannu da gajiya in ji Kabiru. Kullum a tafi kake Malam Nuhu. Ba ka zama Tinubu baya zama. To ka ji ashe ma tafiyar aiki ce, tafiya mai lada. Sannu Malam Nuhu Ribadu. Ai yanzu na fahimce ka Kabiru. To ka gaya su 'yan Najeriya masu yawan zargin nan. Ka ce musu ba su ji Malam Nuhu a tafa ba ne, ba su ji Badar a tafa ba. Aikin da ake kenan ana neman yadda za a yi a ɗinke ƙwarya, ƙwarya ta tsage dole sai an samu gyattai.
Da kake maganar tsaro a nan, tsohon minista Pantami ya ba gwamnatin Najeriya shawara na amfani da fasahar zamani domin yaƙar ta'addanci.
To, To sannan yi minista fasaha ce babu a ƙasar? Sai yanzu lokacin Tinubu ne ya tuna da fasaha, shi ba ma minista ne guda ɓangaren sadarwa ba? Waccan fasahar bai sa bai ɗauko ta yi amfani da ita ba lokacin yana minista, Buhari yana shugaban ƙasa, sannan suna kan duniyar su. Sai yanzu ita na fasaha.
Alhaji Garba, ka faɗi duk abin da za ka faɗa, rana dai ba ta barin mutum inuwa ƙarya.
Pantami ba laifi yayi ba da yi wannan magana, ba kuma su kansa ne ba da yi wannan magana. Ka ji abin da nace ba ce ba su ne malamai ba su koya mana zance ba? Ai bari ka ji Kabiru, Pantami ya zo da magana mai kyau, amma da yana ina? Yanzu ne yake so a tabbatar da tsaro, dama yana hina suka bar tsaron baya ya zo ya cin mana.
Ai ka san an ce dutsen da ya maka kyau da rana, da sannu dare zai nuna maka yadda ya tsufa, wataƙila da ya kauce ko ba gefe yake kallon matsalolin a yanzu.
Allah sarki, zancen nan dai da aka ce mai mulki kan jaki ake ɗora masa.
Kai na baba, kai na baba.
Ina jin shi a wannan lokacin Pantami an ɗora man na doki. To yanzu ya cire yayar barkan Pantami. To ka gani, to Pantami sai kai wa mai mulki uzuri, don sannan kana naka kai ma rudewa kai baka tuna da fasaha ba. Amma dai mun yarda da wannan shawara. Tinubu kaji, masoya Tinubu, muna roƙon Allah ya tabbatar da tsaro a Najeriya.
Idan dariya magani ce, da tuni ba sauran asibiti a kowace ƙasa.
To dariya ko ba cuta ba ce ni a gurina. In ba ta zama magani ba za ta zama cuta ba, domin ta ɗara kuka daɗi. Shi dai kowa yake kuka an san ba a tambaya ɓacin rai ne. Ita ko dariya farin ciki ne yake kata ko.
To amma kar ka manta, idan ka ga mai dariya ya rasa birki, wataƙila ya sha miyar riɗi ne a yi.
To shi mulki in karza ma ai sauƙi ne, in karza ma hutu ne. In ka samu kuma aiki ne. Fantamin ai ya san cewa mulki aiki ne. To ai ka gani, ni na gode wa Pantami da irinsa masu ba da shawara irin wannan. Mu dama abin da ba masu kawai mu ji kowa ya yi shiru, an zuba mana ido muna ta kici da kaya.
To a nan kuma jam'iyyar PRP ta ƙasa ta yi kira ga jam'iyyar PDP ta gaggauta janye kalaman katobara na neman ƙasar Amurka ta kawo mata ɗauki a harkokin dimokuraɗiyya, in ji shugaban ta Falalu Bello.
To In ji jam'iyyar PRP?
Eh.
Ai ka san duk abin da aka ce ya rabu PRP to abu ne irin na su Malam Aminu Kano.
To.
To muna jinjina ga wannan bawan Allah. To ka gani, ai ni ma jiya da PDP suka yi maganar nan, shugaban PDP na ce da gaske kake kuwa? Anya ka zo ne kuwa? Ka zo ku kai abin da ya kamata ne? Anya.
Alhaji Garba, wannan kiran abin duba ne, wataƙila dai kuna da hannu a cikinsa.
To ki kiran da aka yi?
Ya sosai za ku iya.
To barka arziki. Dama masoyi da kanka kake tafiya neman san Allah ya kara ma ko?
To.
Eh,
Yanzu mun da kuke ka a rusa muku dimokuraɗiyya.
An ce kowa ya rasa masoyi ya koyi kyauta.
To.
Ina jin kyauta ce da mu yan APC da shugabanninmu mun iya kyauta, dole a ƙaunace mu inda hankali.
To amma ku gama duk wannan tsarin da kuke yi, da alama dai a iya cewa wankan wuta guda ba ƙari.
To.
Domin yanzu haka tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, ɗan kishin ƙasar nan.
To.
Ya ce 'yan Najeriya za su kayar da gwamnonin APC da na PDP a shekara ta 2027 kafatanin su kakan baki ɗaya.
Ka gaya masa mafarki ba gaskiya ba ne.
To fa.
Mafarki ba gaskiya ba ne, in yana biya mafarki wata rana matarsa za ta kwara man miya ka.
Kai na baba, duniyan mamaki.
Wata rana zai mafarki ya sake ta, Allah kuwa.
Eh?
Eh, mafarki mugun zance, ya kiyaye mafarki. Wallahi ka gaya masa ya kiyaye mafarki, mafarki ba gaske ba ne.
Na baba, na baba, duniya almara.
Wannan surutun nasa ya ja mutanen unguwa su ɗauko itace suna bin sa suna duka, shi ba ungulu bai koma mujiya haka kwaram.
Alhaji Garba, mutumin nan yana da tarihin cin zaɓe da hange, wanda kuma duk inda ya nuna al'amura sau da dama an ce yana kasancewa haka.
To ai duk mai rai yana da tarihin abu biyu, kowanne iri ne.
Wanne da wanne?
Ba wai kaɗai ba, kowanne mai rai yana da tarihin mutuwa da rayuwa. Yana da tarihin samu da rashi. Mu za a gaya tarihi, mu da muka san farko mu ƙarshe ne ba mu santa ba, kuma a gaya mana tarihi ba tsoron ƙarshe ne yasa mu bin Allah ba.
Ku kiyaye ƴan Rufa'i, ni dai abin da nake gaya muku kenan.
Shi ma ya kiyaye Tinubu, ƴan Rufa'i ka kiyaye Tinubu, ba sa'an ka ba ne, ba ƙarfin ku ɗaya ba, bayo ku ɗaya ba, arzikin ku ɗaya ba.
Kar ka manta kifi baya jin ƙamshin ƙasa sai san da ya sa kansa a rairayi, Alhaji Garba.
Ka gaya kifi Mun ɗora kaskon suya, ya kiyaye man gyaɗa in ya zafi, wallahi yanzu ya koma abinci kowane iri da shi.
Eh.
Ka ga ya kifi ƙwarai, wallahi ka ga ya kifi ya kiyaye kansa.
Kai na baba, kai na baba.
Wallahi ba ruwanmu da zancen banza, zancen wofi. Daga kin gaskiya.
Wato irin abin nan daɗewa kifi a ruwa baya hana shi tsoron ruwan zafi.
Wa ai shi kifi da hankalinsa ai ya san ɗumi ya san sanyi ko? Ya gaya masa ruwan sanyi ne ake shekaru a ciki, amma in ya zo na ɗumi ya zama abinci.
Kai na baba.
Allah kuwa. Mu za a gaya zancen kifi, kifi yana ciki tun da daɗewa kana lissafin sa, ka gaya masa ina yake, an gaya masa ciki kogi ne.
Rundunar sojin sama ta yi lugudan wuta a maɓoyin 'yan ta'adda a dajin Sambisa.
Haka yake, Kabiru. To.
Amurka, Amurka ta tashe ku tsaye, Alhaji Garba.
Kaga addu'a maganin masifa. Allah ka gyara mana Najeriya, Allah ka kare mu, ka tsaye mana da Najeriya lafiya lau. Allah ka kawo mana ɗauki, Najeriya ta koma daidai. Allah ka kauda ta'addanci a Najeriya.
To a nan kuma Jamilu Kabir Abubakar Bichi, dan uwan dan majalisar tarayya na Bichi, ya bar tafiyar NNPP Kwankwasiya, amma dai an ce bai faɗi inda ya koma ba.
To ai ni wannan labarin ma kunya ya bani, labarin kansa. Shi da a ina yake?
Kwankwasiya.
To Allah ya sauwaƙe. Wannan huce labarin, Kabiru, ya isa haka.
Kai Alhaji Garba, me kake nufi?
Allah ya kiyaye gaba. A'a, to ai da man can Annabi Yusuf haka ya fama da danginsa. Daga ƙarshe ya ce na yafe muku.
Na baba, na baba, duniya almara.
Kai ma Abba sai ka yafe wa dangi ku shiga aljanna tare.
To a nan kuma Honorable Dattuwa Alkumo.
Dattuwa Alkuma, namijin duniya, shugaba a ƙasa.
Sako ne aka turo daga jihar Gombe.
To.
Aka ce ya kamata ya fito takarar gwamna domin shi ya fi kowa cancanta, ko gajere ko dogo ko ma mai buƙata, ya fi kowa cancanta a jihar.
Shi ya fi kowa dacewa, shi ya fi kowa dacewa.
Alhaji Garba, daga turo sako baka tantance baka ba da shaida.
A'a, halin mutum jarinsa, halin mutum jarinsa. Ko dan ka buga waya a ɗauka ai ka so na annabi. Eh, ko dan zuwa ranar asibiti baka da kuɗi, ka ɗauka zaɓi wanda zaka buga waya ya ɗauka ka.
Ban gane me kake nufi ba, ka ɓadda ni, wannan magana mai harshen damoci.
Ai su talakawa kullum ta Allah abin da suke so in emergency ta same su a warware su matsalar emergency ko? Gajin mai za ta haihu tana naƙuda, an tafi asibiti, ga kuɗin haihuwa ga na ɗan kayan ɗan jinjiri ko? Eh, ragon suna mun daɗe da sayan kaya mu ba ranar
Ba ruwanku da masu kirkin ranar buƙata kenan?
Eh, a'a, wannan su tafi da abin su. Ai su ne in buƙata ta zo musu aka ce wai rai ba bakin komai ba ne, haka kuke faɗa yan jarida ko? Eh, to can ga suka da muna nan akan tsaka-tsaki ba dogo
Mahauta biyu mai ruɗa hankalin guda.
Eh, muna nan akan tsaka-tsaki, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba.
To amma ni shi wannan Dattuwa Alkuman da suka turo kamar ni ban san shi ba.
To ni na san shi ai, yan Gombe sun san abin su ai, ko baka da labari ne?
To ni dai an turo sako an ce in ga maka, kuma sako ma koko na isar.
Kaga su suke da jam'iyya a ƙasa, su suke da jam'iyya a ƙasa, su suka riƙe jam'iyya, kuma abin da suke kullum ba sa fasa da makota.
Kana tsammanin idan aka ɗauke shi an shinge an huta jira?
An huta jira, Gombe ta koma cikin hayyacinta, Gombe ta koma daidai. Dattuwa Alukuma kana ji?
Eh.
Ai shi ne aka dinga abin nan lokacin da aka kai ziyara, manya suka je gari aka ce muna da Dattuwa Kumo.
Lokacin da matar shugaban ƙasa Remi Tinubu ta isa kenan.
Yawwa, ta ce akwai alamar in an bashi ƙasar nan zai riƙe amanar dangi.
Amma na ji bayan shi kama ana faɗin wani shi ma zai fito takara daga can dai Gomban.
Kowane ne ya fito, ai shi takara baka cewa karwa ne ya fito, amma mu muna roƙon Allah ya bai Ali da
Amma dai ka san karan kwai da dutse ne ba zai daɗin kallo ba kenan.
To ai ba makon ba dutsen, dutsen ne zalla. In za a zo a buga a zo mu haɗu, ai kai da kai sai rago ko.
Na baba, na baba.
Aiki sai mai shi, Kabiru, kowa ya ce a bari a bari din, dan a bari daidai ce in an zo a bari din, a bari dan Allah.
Gombe ta fi ƙarfin ɗan ci mu tsere kenan?
Eh, kai da ɗan muci mu tsere sai yawan musu da zancen banza.
Eh.
Eh, dogo kyan ka garaya a gari. Mu muna nan ɓangaren mai komo. Ka gani abin da ya zo shi za mu yi, wanda bai zo ba mu san da shi ba, ba za mu yi ba, Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú.